Tsakani ga Allah, a duk lokacin da malami ya fita daga malinta ya shiga gidan
Malamai suna da In suna gaban shugaba, shugaban ya karkata zuwa
Da gaske abin da ke yawo yake
rayuwar attajirai.
Haka cece kuce ya yawaita tsakanin malaman addinin Musulunci game da kirkirarren bikin Quran Festival, wanda aka ce za a yi ne da nufin haɗa kan mahaddata. Tun bayan da jagoran ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya fito shelanta wannan biki, ake ta samun malamai waɗanda da ba su ce komai ba suna fitowa suna ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu game da wannan biki na Quran Festival. Daga cikin waɗanda suka yi magana da ƙarshe-ƙarshen nan akwai Dr. Ahmad Mahmud Gumi, inda malam ya ce wannan biki biki ne da ba shi da asali a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tare da sauran bayanai na ƙalubalanta waɗanda malam ɗin yayi game da wannan biki na Quran Festival. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kuwa cewa yayi duk malamin da ya shiga siyasa to fa ba zai taɓa fitowa da mutunci ba. Haka zalika Sheikh Musa Ayub Lukwa, an yanko ni takaitaccen bidiyon sa yana faɗin kausasan maganganu ga wasu malamai cewa bai kamata a ce sun tsaya suna jiran a basu kuɗi don su yi addu'a ba, domin ba su ne masu amsa addu'ar ba. Akan bidiyon an rubuta cewa ya yi magana ne akan Quran Festival, sai dai ba da takamaiman tabbas akan cewa shin akai yayi ko kuwa aikin 'yan social media ne suka gutsuro wankin wannan yankin na bidiyo na Sheikh Musa Ayub Lukwa. Kamar yadda a cikin wannan shiri za mu ji jawabin Dr. Ibrahim Jalo Jalingo a hira ta musamman da Sheikh Umar Shehu Zaria ya yi da shi.
Domin malamai suna da rauni guda biyu. In suna gaban shugaba, in sun ga shugaban ya karkata zuwa son wani abu, to yanzu za a jawo ayoyi da hadisai wanda suka karkata zuwa abin da shugaba ke so. An jawo su ne, an yi tabriri da su don shugaba yana so. An yi ne don Allah? Malamai na da rauni. Ba kowane ne zai iya tsaya kalimatu haq inda sultanin ja'ir ba. Ya ce ba wai da zagi ba fa, kalimatu haq, kalimatu haq. Trump kwanan na aka nuna ma wata pastor, bishop, ta shigo coci, sai ta gaya mishi abin da bai so ya ji, ko da yake ba mu yadda da abin da take faɗa ba, amma ta faɗe shi da adab, kuma ya nuna cewa su a wurinsu ba a zaluntan wanda bai da mulki. Duk abin da bai so ya ji sai da me a gaban shi, kuma duniya ta me ya iya mata wani abu. Na ɗaya dai, a Kirista mace ba ta wa'azi, yana nan cikin me to ita mai wa'azin Kirista. Na biyu, tana neman mahaƙin almithliyat, namiji mai neman namiji, mace mai neman mai mace, take neman musu wai haƙƙi. Na uku wanda ya fi muni, wai tana neman ya musu rahama. Rahama na hannuwa? Shi ma bai mallaki rahama ba, balle ta nema wurin shi. Ko Trump ya mallaki rahama? In ya mallaki rahama, California tana nan tana konewa da bai maganin ta ba. Wata tana neman rahama wai gare su, wani bai da rahamar balle baya. Amma me ta tsaya ta gaya mishi kalimatu haq kuma da adab. Haka malami yake, in kun tsaya gaban shugabanni ku gaya musu kalimatu haq bil adab, ba zagi ba. Ba za ka je ka darka ke so fa. To, na biyu wanda malamai suke da rauni gare su shine masu kuɗi. Mutum ne biloniya, miloniya, in ya zo malamai suka ga hankalin shi ya karkata zuwa abu, to yanzu a jawo mishi ayoyi da hadisai da maganganu don a ƙara ƙarfafa shi ya yi wannan abun, ko da yake zai yi ba wannan abun shi ne maslahan mu ba. Misali, za a kashe wajen biliyan biliyan nawa a ce za a tara mahaddata, kowa ya zo ya baje ya nuna. Na ɗaya, fitowa ma ka nuna ba kai mahaddaci ne fa, wannan ka ɓata aikinka, ka ɓata aikinka. Ba riya, ba riya da Kur'ani. Cikin mutane uku da za a fara kunna wuta da su shine mujahidi da mai kuɗi da malamin wanda ya ce ya ilimi don Allah. Ka ce a'a, ka yi ne don a ce kai malami ne ko kai mahaddaci ne ko kai kaza muhaddis ko ba nuna ilimi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Tsangayoyinmu suna buƙatan da'am. Wannan kuɗin da za a tara da hotel da wannan, a je mana tsangayan, a je a gyara musu, a yi musu gini, abun nan, taimaka musu. Wani abu ma malaman kansu zai yi wani gidan haya yake, to ka sai mishi gida don ya ji daɗin zama ya karantar. Kamar wata ranar muka je ana musabaka na Kur'ani, sai wani bawan Allah ya ce ya ɗauke ma na farko wanda ya ci, ya ɗauke mishi, zai kai shi umra, zai kai shi umra. To kuma yana kusa da ni nan, sai na ce mishi, to kai daga kai shi umra ba gara ka tambaye shi ba in bai da gida ka gina mai gida? Sai aka sai tambaye shi, ya ce kana da gida? Ya ce wallahi bai da gida. Ya ce to zan gina ma gida. Sai kuma ya ce duk da haka kuma za mu je umran. Duk da haka da za ce to kuma wanda za a je umran ka ba shi ya zama jari ya yi mai dan gobe ya je umra da kuɗin mai kuɗin shi. Har yanzu dai mutanen wato gashi da kuɗi yana so ya aikin alheri, amma ba malamin da zai karkatar da shi abin da yake sa abin da yake daidai. Saboda haka sun ga malami ya ma mai kuɗi ya karkata nan, shikenan a bi shi, mai mulki ya karkata nan a bi shi. To kuma mafi kaskancin malami shine kuma wanda mabiyan shi sun karkata wani abu sai yana tsoro ya yi magana, shine mafi kaskanci. A'a, kai kana zaune ne don ka shiryar da su, wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum, don ka shiryar da su, sai kuma yanzu su ne ke shiryar da kai ga abin da zaka ce, ga abin da ba za ka ce ba. Domin me? Domin kana tsoron me? Fushinsu. Tawaye. Ran tashin kiyama fa wani annabi shi kadai zai zo, annabi ne fa, wani da mutum ɗaya, wanda mutum biyu. To ba yawan mutane ba ne, balle ƙarshen zamani, kamar yadda Allah ya ce wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ƙarshen zamani in kaga gangami gangami gangami, da wuya da wuya ya zama akwai alheri a cikin shi. Ban ce duka ba, domin ƙarshen zamani shahawat dajjaluna 30, mutane za su bar addini, sai dai bidiyoyi sun fi yawa. Yanzu ka saka dars na littafin da zai amfanar da mutane, ya koya musu addini, ya koya musu taqwa, tsoron Allah, ya koya musu tauhidi. Nan kuma ka sa kalangu mata na rawa. Ko a TikTok ne, a YouTube, wanne ne zai fi mushahada? Ne kalangu. Zamanin kalangu ne yanzu ai. Sakare zai zo ya ta shirme, mutane duk su ɓata datan su akan shi. Amma ga da za su samu ilmin nafi' ya taimake shi duniyar shi da lahira, amma za ka ga mutane ba hankalinsu can yake ba saboda
Mutanen banza, ba ku neman sana'a. Wacce sai an tara muku kuɗi ku yi addu'a. Addu'a aikin kuta ko ke karɓawa ko Allah? Wani matsayi gare ku wurin Allah wanda an ka tabbatar da in kun yi addu'a ana karɓa? Faɗa mana matsayinka a wurin Allah. Wakilin Allah kake? Manzo Allah ma da Allah wakilto ya ce a bashi kuɗi ya yi addu'a. Shi da adda matsayi wurin Allah, ya kake cewa a baka kuɗi ka yi addu'a? 419 ne, yaudara ce. Wai Kiristoci yaudara, Yahudawa yaudara, yan Tijjaniya yaudara, yan Kadiriya yaudara, yau ta kawo har ga Ahlus Sunna yaudara.
Tsakani ga Allah, a duk lokacin da malami ya fita daga malinta ya shiga gidan rayuwar attajirai, rayuwar 'yan siyasa, rayuwar kaza, babu shakka sai an samu matsala. Kuma babu yadda za a yi mutane yanzu, waye ya yarda da ɗan siyasa? Eh, tsakaninmu da 'yan siyasa akwai yarda? To idan malami ya je cikin wannan abun, za a yarda da shi? Ina son mu kalli abun yadda yake. Ana ganewa? Ba a yarda da shi. Wannan abin da nake ƙoƙarin nuna mana shine Allah ya jarabce mu da wata jarabtawa, har nakan yi mana bayanai a nan in ba kun manta ba. Nakan ce gaba kura baya mai sayaki.
Idan ba ku shiga cikin wannan siyasar ba, a cuce ku cuta ba 'yan ƙarama ba. Idan ko aka kuskura aka shiga, musamman malami, kai ba wanda zai shiga cikin siyasa da malinta kuma ya dawo da mutunci, babu shi. In dai da rigan malinta ya shiga, to batun mutunci sai dai ya haƙura da mutuncinsa, amma ya riga ya rasa shi hakikatan. Irin wannan jagwalgwalan, me yasa? Waɗanda suke da sana'ar sun lalata sana'ar. Ban san ko kuma ni ba. Siyasa ɗaya ce daga cikin hanyoyin taimakon al'umma. Siyasa asalinta kenan. Kuma waɗanda suka iya ta, har demokaradiyyan an gina ta ne don a dan taimaki jama'a. Amma mu a wurinmu haka ne? Wani aiki ne da kake sa jari, ka sa ₦1,000 ka fidda 10,000, haka ne ko? Ka sa ₦1 miliyan ka fidda miliyan 100, haka ne? Ka sa ₦1 biliyan ka fidda biliyoyi. Kamar dai investment ake yi mu a siyasa. Malaman addini wasu sun shiga siyasa a magana, suna magana kan siyasa, ko dai an kyauta ko ba kyauta ba, amma malaman addini na magana. Wasu kuma sun shiga ciki suna takara, wasu kuma sun shiga sun zama karnukan farautan 'yan siyasa. Muna ganewa? Amma kuskuren da muke yi mu mutanen gari shine yi wa malamai kuɗin goro. Yi wa malamai mai kuɗin goro. Kila wanda ya yi laifin guda ɗaya ne ko biyu ko 10, amma sai mu yi wa malamai gaba ɗaya mai, sai mu ce malamai sun me? Sun lalace, malamai sun zama mai 'yan siyasa. Ba haka ba ne. Kai, akwai malamin da ka san ba ruwansa, kuma kai ma ka san haka. Jama'a, muna ganewa? Akwai bambanci tsakanin yin magana akan siyasa da kuma shiga cikin harkokin siyasa. Akwai bambanci wadda duk mai lafiyayyen hankali yana iya bambanta wannan. Duk wannan shimfiɗa da nake mana, yana son in mana wani ɗan takaitaccen bayani ne akan halin da aka shiga.
To alhamdulillah, Sheikh, akwai muna da tambaya guda ɗaya wadda kusan kai ne mafi dacewa da ka amsa ta. Daga cikin abin da ke yawo yake ta da ƙura musamman a kafafen sadarwa a wannan 'yan kwanaki shine akwai maganan taron Quran Festival da muka ga shugaba na ƙungiya na ƙasa ya fito ya magana za a yi, kuma mun tsinci wani rubutu a shafinka na Facebook wanda ka yi shi da yaren Turanci, ko in ce da Hausa, amma dai wanda ya shafi wannan ɗin. So za mu so mu ji da gare ka, shin wannan abu ne da yake da asali a addini ko yake da wani mafaka da za a iya bashi addinance, ko jama'a ba su fahimci yadda abin yake ba ne?
Kasan mutane, musamman kuma harkar social media, yana da fa'ida, sannan kuma yana da hargitsi irin nasa.
Mai tarin yawa.
Saboda haka wani shi daman akwai abin da ya dame shi, ko yana rikici da wani, ko yana rikici da wata manufa da sauransu, kusan dandali ne da zai zo ya hushe haushinsa. Kuma in ya zo hushe haushin, ba wai sai ya yi adalci ba, saboda haka kawai maganganunsa kawai zai yi.
Ya dai huce wannan haushin nasa.
Yawwa, shi asalin wannan fikirar wani ne bawan Allah, kuma an riga an san shi, mutum ne wanda yake kusa da harkar addini da kuma malamin musulunci, wato abin nan MD na NNPC, Alhaji abin nan Mele Kyari. Duk wanda ya san Masjidin Nur ya san su ne shugabannin wannan masallaci, don ko kafin ya zamanto MD, kuma bayan ya zama MD bai daina ba, shine mai ba da sanarwa a masallaci, shine mai komai, duk da wannan matsayi da yake da shi babba.
Matsayi ne kuma mai rudi.
Yawwa, to kaga dai mutu a ce MD ne na NNPC, ai ka san kuma an kai inda aka kai. Amma za ka same shi mutum ne simple, kullum yana masallaci, yana abubuwansa. To kasancewa sa Barbare, mutumin Maiduguri, a riga an san Bare Bari su riga sun shahara da harkar karatu. To shi gidansu gida ne na harkar tsangaya. Shi ma kuma kullum yana alfahari da cewa shi ma ya tashi cikin harkar karatun Ƙur'ani da sauransu. Kuma a gidansu yanzu haka suna da Alƙur'ani wanda rubutun hannu da ya zarce shekara 300.
Ya Rab.
Yana tunanin duk da dai mai hidimomi ne na addini kamar da na ce yana abin nan, me zai wa Alƙur'ani ya yi wani abu haka da abin nan wanda yake tamkar gadon gidansu ne. To saboda haka Ya yi tunani, na jin ko garin dube-dubensa ya ga abin nan Indonesia akwai abin da ake yi, Ƙur'ani festival haka. Festival yana nan kamar abin da za a ce buki ko abu mai kama da wasan gona. In za a fassara shi da Larabci, ana fassara shi da mihrajan. Duk da dai asalin kalmar mihrajan din ma Iraniyanci ne, Farisanci ne, amma da yanzu an larabce shi, ko da Larabcin haka ake cewa. To saboda haka almajirai da yake yawan hulɗa da su haka, don ni ina Lagos ma, na je conference, international conference da aka yi A Lagos.
a Lagos.
Na tare da Alƙadi Murtala tare, shi ma duk mun je conference ɗin tare da shi. To da jirgi na kashi gari zan hau jirgi zuwa Yola daga Lagos, kuma sai aka ce ai gashi nan ana buƙatar mu saboda akwai shawarwari. To ya dai gayyato mutane. Na ga mu mutanen ƙungiyar Izala kai tsaye, shi shugaba yana ciki, kuma ni ma ina ciki. To amma dai saboda alakarsa da shugaba, kamar da na ce ko duk mai alaka ne da mutane sosai, shi ya yadda shugaba shi yake jagorantar abin a wannan zama, duk da yana ciki. Kuma an gayyato, na sani ga akwai Professor Mansur Sokoto, ga Dr.
Sokoto.
Bashir Umar Ali na Ali Umar Kano.
Ali Umar Kano. Masallacin Alfurkan.
Yawwa, ga Shekul Islam Muhammad Abdul Wahab.
Allah sarki.
Duk suna ciki. Akwai
Wato lallai Sheikh, ban tare numfashinka ba, kamar yadda ka faɗa hushe haushin sai ya zamto na Malam Balalau kusan ita ce ya tsole ma jama'a ido.
Ai shi ne Harkoki ne na mutane da Haka ai ba abin da.
Ya Rab.
To kuma akwai shugaban ƙungiyar yan musabaka, na jin malami ne ma ABU.
Nan Zaria.
A nan Zaria, shi ma yana ciki. Akwai shugaba na ƙungiyar yan tsangaya, shi ma dai yana ciki. Mutane dai haka da bangarori. Akwai ma Yarbawa kaɗan daga ciki wanda aka san suna da harkar Ƙur'ani. To shi ne ya zo ya ce to ga dai shi, ga tarihinsa. Kuma kamar da na ce dama duka dai mu mun san shi, mutum ne mai abin nan, kana MD Amma kuma za ka tashi kai ne mai ba da sanarwa a masallaci, ai kaga ba kowa ke wannan ba.
Addini da taimakon addini.
To saboda haka shi yana so yi wa wata hidima ta abin nan Alkur'ani tun daga tarihinsa. Amma shi a Indonesia ga abin da ya gani yasa muka ga abin nan hoton gashi gashi, amma shawarwari ne. Saboda haka mu muka yanke ga ce to ai mu ga abin da ga yadda ya kamata. Saboda haka ai da Larabci aka fidda shi. In ka dubi akwai account nawa da kuma page nawa. Shi wannan na Turancin fassara shi suka yi, wasu suka fassara shi. Saboda haka za ga abu ne ba maganan ma festival a ciki, abu ne mu'tamar ne, abin nan conference.
To ya aka yi sunan festival ɗin duk ya kama bakin jama'a?
Festival din Shi shugaba, ina jin lokacin da ya zo bayani, ya yi amfani da festival din da shi Mele Kyari dama asali don Yauwa, yana tunda daga can Indonesia festival ɗin ne su suke kiran abin.
Ya taka sawun ɓarawo.
To amma ba mun ga duka yadda tsarin, mu kuma sai muka tsara muka ce haka ya kamata.
To ni tambaya a nan, malam, shine shin shi taron yana da madogara addini?
A to ai ba wani abu dama, ai wannan hidimomi ne ba muna ana yi ba kullum abin nan.
Bai saba ma kamar yadda jama'a suke kallon.
Ai ba wani, ai ba abin nan. In ka karanta shi ai ba wani taro ne da za a yi saboda za a yi kaza, za a abin nan, har akwai muhadarori a ciki. Sannan kuma za a dubi ma yadda za a ba da shawarwari, a dubi irin turasin irin karatunmu na gida. A karatunmu na gidan ma akwai irin yanayi tsari irin na karatun bare-bari, a samu wani wanda zai yi bayani akan wannan, irin na Hausawa da na Nufawa da na Yarbawa. Sannan kuma wanda suke ƙwararru a harkar tajwidi su ma su yi bayanin su. A samu masu muhadara yadda za a jawo hankalin wanda da suke yi ba tajwidin, a kwadaitar da su. In ka duba ai duk manufofi ne wanda suke masu, ai ba wani abu, ba komai.
Wasu daga cikin mabiya masu cece kuce suna ganin abin kamar ya zama shinkafa da wake ga ƙungiyar Izalatu Jama'a.
A'a, to ai ba ƙungiyar Izala ne ta gayyato mutane ba.
Gyara gaba.
Ai ba wai, ai na ga maka ga wanda ya gai, kuma Abinda ban ambata ba, har da abin nan Sheikh Ibrahim Dan Nasiru Bauchi, abin nan da kuma Karibullah da ɗansa, mutane biyu daga wurin Kadiriya. Ai gayyato su aka yi, gayyato mu aka yi, kuma sau nawa muke haɗuwa dama.
To ba mu san ko malam ya iso gare ka jin cewa taro ne da ake yi don ku yi kamfen a shekara ta 2027 ba.
To wannan dai ai yana daga cikin abin nan kamfen da muka yi, ai mun shi ne da manufa. Muslim Muslim ticket, ina daga cikin wanda ya ta rubutu akan wannan, kuma na faɗi hujjoji na. Kuma Allah dai ya sani, ai ba in don magana kuɗi ne, ai mu mun fi kusa da Atiku.
Kwarai da gaske.
Kuma duk kuɗin da watakila mutanen APC za su bamu, in Atikun shi ma za mu yi ba zai bamu ai.
Haka ne.
Amma ni maganan Muslim Muslim, saboda na riga na san sharrin da ake yi. Akwai manya-manyan ƙungiyoyi a nan Afirka wanda akwai ƙungiyar take Accra, akwai can America a Washington akwai ta babbar ƙungiya. In ka dubi irin sharri da suke wa Najeriya, musamman wannan ta a karanta Afirka, ita so a Afirka ma a wurin su wai musulmi kashi 43 na jama'ar Najeriya.
A Najeriya?
Kwarai da gaske.
Babban magana.
To saboda haka kuma mun san ƙarya ce. Saboda haka Muslim Muslim mu da dalilin da ya sa muka goye shi domin mu ɗaga ma'anawiyar musulunci ne. Kuma gaskiya buƙatar mu ta biya. Kuma lokacin da muka goyi bayan, ni dai ni ina magana, duk wanda yake bin shafuffuka na ta faɗin wannan, kuma ban daina ba har yau har gobe, dama bana kuma na dama ina ga.
Yawwa, to zaka kai ni zuwa ga tambaya ta gaba.
Buƙata ne a wuri na kulliya ta biya kuɗin sabulu.
Allahu akbar.
Ba wani abu a ciki.
Allahu akbar.
To amma dai shi wannan festival ɗin, abin nan, abin da ake kira festival ɗin ko mu'tamar da yake asalin sai da muka tsara, in ka duba abin nan, wani abu ne da ya dace da addini sosai. Muna ga wannan bawan Allah da ya shirya abin, babu wani sa Allah ya bashi ladansa.
Babu wani sabawa a ciki.
Kuma dama kamar da na ce, tarihinsa an riga an san shi, mutum ne mai addini da wane ne da sauransu.
Ai malam, ko a hakan ma fa'idar da ya bamu ce kutan cewa gwamnati ta shirya, kaga bai taso ba.
Shi ne a'a, ba amma dai shi jami'i ne na gwamnati.
Ballantana haɗa wata ma'ana ta biyu To ai kasancewar shi jami'i shi ba gwamnati ba ne, ƙwarai, kuma musulmi ne taka.
To amma jami'in gwamnati ba dan adam bane. Yawwa, ƙwarai da gaske. Shikenan.